To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda yaushe muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
To Idris, da farko dai za mu fara da ta'aziyya ga Autan Ɗan Bunza da Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Na san baka samu wani lokaci kai ta'aziyya wa Auta wanda za a ce duniya ta ji tun dai bayan da aka sanar a gidan dambe. To wannan dama, wani ta'aziyya, wani saƙo za ka miƙa wa Autan Ɗan Bunza na rashin mahaifiyarsa da kuma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya da kuma 'yan dambe abokan wasa da kuma ma supporters na Najeriya gaba ɗaya?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Autan Ɗan Bunza ya yi rashi na ma'aifiya, kuma rashi wanda ya fi kowane rashi zafi a rayuwa. Rasa ma'aifiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne wurin ɗan adam. Saboda haka muna ta'aziyya wa Autan Ɗan Bunza da shi da 'yan uwansa da iyalansa. Allah ya ba su juriyan haƙuri, Allah kuma ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Sannan akwai manya-manyan iyayen gidanmu wanda suka ce in Allah ya so ya yarda, wanda ba za su iya samun daman zuwa jihar Kano ba. Tunda Allah ya sa za a mai ajo wannan Lahadi, saboda za su zo nan su yi ta'aziyan wannan rasuwa da aka yi. Saboda haka kamar su Alhaji Ali Mai Zinari, su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Haka Shankari sun kira sun ce za su zo su yi ta'aziyya nan, kuma mun tanada musu wuraren zama inda za a zo wannan wuri za a yi ajon Autan Ɗan Bunza, inda mun gayyaci shahararrun 'yan wasa kamar su Autan Mamman, su Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda, su Ramadan Garba Ramadan, inda muka haɗa damben Ramadan Garba Ramadan da shi da Alin Bata Isanka. Sannan damben shi Autan Mamman mun haɗa shi da Dogo Sisko. Za a yi wannan dambe. Sannan wannan yaro da ya taso a gefen Jamus, Autan Auta, mun haɗa damben shi da shi da wato wannan yaro ɗan Bakude, saboda damben zai ba da sha'awa sosai. Dambe ne wanda zai ka'idar. Abin da yake faruwa shine wannan gida ba a taɓa rasa gwani. An zo an yi su Autan na Aisha sun tafi, an yi su wannan sun tafi. To yanzu kuma gashi Allah ya ba mu yaron da zai dambe ya burge mutane, shine Autan Auta. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su taho su yo tururuwa zuwa kallon wannan dambe. Wasa ne za a yi, ajo ne na Autan Ɗan Bunza, kowa ya sani. Duk wani ɗan dambe tun yanzu ma ga su ɗan kafi ɗan bici, su ɗan bicin ma da kansu riga sun taho. Kudu da Gurmaɗa da arewa kowa ya riga ya hallara a Maraba. Saboda haka akwai 'yan wasa da za su burge mutane.
Ɓamɓarewa, za mu iya cewa wannan ajo da ka sa wa Autan Ɗan Bunza, rashin mahaifiyarsa, Allah ya mahaifiyarsa rasuwa. Za mu iya cewa damun can kana da niyyar sa masa wannan ajo, ko kuma damun rashin mahaifiyarsa ne ya sa ka sa wannan ajo domin ya je ya tallafi ƙanninsa da yake riƙe da su da kuma 'yan uwa wanda yake riƙe tare da su? Haka ne ya sa, ko kuma damun kana da niyyar sa masa wannan ajo?
Autan Ɗan Bunza dama can in ka kula nan Maraba gidan shi ne. Kuma in ka ga Auta bai nan, to yana Kano. Saboda haka Autan Ɗan Bunza dama ina da niyyar mai wannan ajo, kuma sai abin ya zo. Ko da ba wannan satin ba, da ko zuwa satin sama ne zan sa mai wannan ajon, kuma sai Allah ya kawo wannan rasuwa. Kuma Autan Ɗan Bunza tsakani da Allah yana neman taimako. Saboda kaga yanzu ba wai lokacin shi ba ne wanda za a ce shine ya zama su Ramadan, a shine ya zama to su Bagon Ramadan ɗin ba abin nan. Ka san shi rayuwa komai da lokacin shi. To kuma a wannan gefen arewa babu wanda ya kai Autan Ɗan Bunza yara a Jamawa. Shi yasa ya kamata na duba ya kamata a tallafa mishi, saboda gaskiyar magana shi yake tallafawa kannen shi, wanda Auta ba wai ɗan nan ba ne ba, ɗan Maiduguri ne. Saboda samun matsala da aka samu a Maiduguri, ɗan Liti ya ɗauko shi ya kawo shi jihar Kano, ya kama mai gidan haya don ya samu ya zanna da iyalansa da kuma iyayensa. To a nan kuma jihar Kano ya rasa mahaifin shi, a nan kuma ya rasa mahaifiyar shi. To na ga ya kamata, ya cancanta a tallafa mishi. Saboda yau mun shiga wani tsadar rayuwa, in baka da abinci a gida, balantana kamar su aikin su na ƙarfi na dambe, kuma kaga ba kowa ba ne yake bashi dambe, tunda kaga abokan damben nashi ba yanzu ba su da yawa. To na ga ya kamata shi ma a tallafa mishi. So kar mu bari wai sai ɗan dambe yana lokaci kafin mu tallafa mishi. Akwai lokacin da ɗan dambe ya yi lokaci, wani bai lokacin wani.
Kamar mu ma da muke wannan harka, wata rana ba mu muke yi ba. Saboda haka ya kamata mu tallafa ma wayan na kasa da mu da kuma wanda suke gaba da mu. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su taya mu da addu'a. Duk abubuwan da muke mun san ba daidai ba ne ba, amma Allah ya sa mu kwatanta. Saboda haka muna da niyyar taimakawa Autan Ɗan Bunza, kuma muna kira ga masa ƙungiyar supporter na Najeriya da masoya kallon damben gargajiya na Najeriya. Gaskiyar magana, Autan Ɗan Bunza yana neman taimako, kuma mun san su masu yi ne, mun san su masu yi ne.
Ɓamɓarewa, za mu iya cewa Autan Ɗan Bunza ɗan dambe ne wanda za mu iya cewa na kowane ɓangare, kudu, arewa da gurmaɗa. Wane gayyata za ka yi musamman shugabannin nan na supporters irin su Alhaji Yakash Ankari, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, irin su Baba Gambo na 'yan Kuzu, su Alhaji Tanko daraktan magina? Wane gayyata za ka yi musu na musamman?
Ina gayyatar kowa da kowa, don in na ce zan kira wani da wani ba za a ma gama kiran sunayensu ba. Kowa da kowa muke gayyata, har su ƙungiyoyin dambe, wanda ba zai iya samun daman zuwa ba yana iya aika mai da wani abu. Saboda dukkanmu nan wurin Allah ne ya ga dama ya ba mu dama saboda mu kula da lafiyan wa'yansu, mu kula da cinsu da shansu. Saboda Allah ya ce zan iya ba ɗayan ku arziki don ya tallafa ma sauran. Saboda haka wannan abin da muke yi harkan dambe ba wayonmu ba ne, ba iliminmu ba ne, ba dabarar mu ba ne ba. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na duniya ma gaba ɗaya su ci gaba da taya mu da addu'a, su ci gaba da taya mu da addu'a. Kuma wannan taro da za a yi, Allah sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Amma duk wani babban supporter da zai zo, mun tanadar mai wurin zama, mun tanadar mai kuma security yadda za a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya a nan Karu Local Government, Nasarawa State.
Abu na ƙarshe, Ɓamɓarewa, kamar yadda ka ambaci ƙungiyoyin sport, wato ƙungiyoyin masu ƙungiyoyin dambe, kamar masu gidajen dambe kenan. Akwai wanda ƙungiyoyin masu gidajen dambe, akwai wanda kake sa ran zai zo saboda wannan ajo na Autan Ɗan Bunza?
Eh, kungiyoyi kaga yanzu azumi ya kusa, kowa yana da lalura, amma akwai waɗanda za su iya zuwa, wanda kamar in bai da lalura ai dukansu na gayyata. Don ka gayyaci mutum ba shine zuwan shi ba.
Saboda wasu ana ganin kamar sun yi nisa.
A'a, ko mutum ya yi nisa, ai bari ka je, garin masoyi bai nisa. Saboda haka wanda Allah ya ba ikon zuwa ya zo, ai sai dai uzuri. Idan mutum na da uzuri shikenan. Saboda haka duk wanda ma yake da uzuri muna neman addu'an shi da kuma abin da zai tallafa da shi.
Me za ka kulle min da shi game da irin wasan da ka haɗa a wannan gidan dambe a ranar wannan ajo?
Abin da zan kulle da shi shine mun haɗa wasanni masu kyau wanda ba mu taɓa yin su ba a cikin wannan gida. Kuma za a fara wannan wasa ne tun misalin ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 2 na rana in masha Allah. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya da kudu da arewa da gurmaɗa, kamar yadda suke ba mu haɗin kai a wannan gida. Muna kira su yi tururuwa zuwa wannan kallon wannan wasa a cikin wannan gida.
To masu kallo, za mu iya cewa ranar Ladi kada ka bari a baka labari a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marban Yanya, domin ba wa idonka abinci a ajo na shi Autan Ɗan Bunza, domin tallafa masa, musamman idan kuka duba masu kallo irin wannan rashi da aka yi wa Autan Ɗan Bunza, ya kamata a ce an zo an tallafa masa, musamman 'yan wasa wanda suke sassa daban-daban ya kamata su yi tururuwa domin su zo su tallafa wa Autan Ɗan Bunza, don in kai shi ne za a yi maka. Masu kallo, za mu iya cewa kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.